Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 49. Ummi, kina ganin yarinyar nan ko za ta iya aikin gidan nan? Sai na ga kamar ta yi ƙanƙanta, amma dai. Sai kuma ta yi shiru ta miƙe tsaye tare da cewa, Ummi, zo mu wata magana da ke. Ba musu Ummi ta bi bayanta, bayan sun shiga wani ɗaki da ke cikin ɗakunan da ke ƙasa ne, Zina ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, gaskiya Ummi, ni fa kwata-kwata yarinyar nan ban ji ta kwanta min a rai ba. Haka kuma tunda ake kawo masu aiki gidan nan ban taɓa jin yarinyar da na ji tsanar ta farar ɗaya a cikin zuciyata ba kamar ita wannan. Don haka Ummi, ki bari su tafiyarsa kawai. Ni a so na ma da an bar Laraba kawai. Laraba kawai ta isa, ba sai an kawo ta ba, tunda tana yin komai yadda ya kamata. Ummi ta girgiza kai bayan ta gama jin Zinat ɗin tsaf. Ni kuma kin ga ina ganin yarinyar na ji ta kwanta min sosai wallahi. Ke ma ki ƙoƙari taimaki tamkar yadda na ji a raina, kin ji ɗiyata? Ba a saurin tsanan mutum, kuma da alamun akwai nutsuwa a tattare da yarinyar. Zina ta yi shiru tare da kwaɓe baki kawai, bata sake cewa komai ba har suka dawo falo. Ta san tunda yarinyar ta wa Ummi magana ta ƙare. Ummi ta zauna tare da sake duban inda Nabila ke zaune da ita da antinta. Sai da ta numfasa sannan ta soma magana kamar haka. Gaskiya yarinyar ta yi, sai dai kuma a jira zuwan mai gidan mu ji me zai ce a kanta. Idan ta yi masa za ki ji ni a waya, idan kuma aka san haka ya faru shi ma za ki ji. Nabila ta rantse idanunta, ƙirjinta ya shiga bugawa, jin sai wani ya ganta sannan za a ɗauke ta aiki. Bayan duk wannan kallon ƙurillar da aka tasa ta a gaba ana yi, nan gaba kuma sai an sake kawo mata sabon rainin hankali na haɗa ta da ƙato ya ganta. Tsuke ɗan ƙaramin bakinta ta yi tana mai jan tsaki a cikin zuciyarta. Anti Salma ta ce, babu komai hajiya, duk yadda kika yi daidai ne. A hankali Ummi ta sauke ajiyar zuciya tare da sakin murmushin jin daɗi sannan ta ce, ba ku ci komai ba. Anti Salma ta yi murmushi ita ma sannan ta sa hannu ta ɗauki maltina ta buɗe, nan ta sha kaɗan ta ajiye, amma ita Nabila kasa shan komai ta yi don ba ta jin za ta iya saka wa cikinta komai balantana ruwa. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake da jin farcin Ummi na ƙarshe. Sake fuskanta Anti Salma da kyau Ummi ta yi. Akwai check-up da ake wa sabbin ma'aikatanmu saboda sanin ingancin lafiyarsu, so ita ma za a mata, da fatan hakan ba zai zama da wata damuwa ba. Anti Salma ta ce, wannan ba wata matsala ba ce, don na yarda da sisina sosai 100%, kuma ina da tabbacin komai normal za ku samu, insha Allahu, kuma duk aikin da kuke so za ta muku, dan gwana ce wajen iya aiki, babu aikin da zai gagare ta. Ummi ta yi murmushi tare da cewa, na gode sosai. Sannan ta kalli Nabila wadda ke zaune a gefe, shiru sai faman wasa take da yatsun hannunta. Kina jin abin da yayarki ta ce? Nabila ta ɗaga wa Ummi kai alamun ta ji. Ummi ta ce, a'a, ni fa bana son ƙyaliya, ki buɗe baki kamar yadda na miki. Sannan ta dubi Anti Salma, ko ba ta magana ne? Na ga tunda kuka zo bata ce komai ba. Anti Salma ta yi murmushi, tana yi. Ki magana mana, kina jin mutane? Tare da cewa, ƙila har da rashin sabon da bata yi da ku ba. Amma tana da saurin sabo, tana da saurin sabo da mutane da kuma son yara. Ummi ta ce, me sunanta? Anti ta ce, Nabla. Sai da Ummi ta sake maimaita sunan a ƙasa ranta, wanda hatta Zinat wadda ke zaune sai da ta ɗan juyo ta sake kallon inda Nabla ke zaune a rakuɓe. Ummi ta ci gaba, Nabla, barkanki da zuwa gidana, gidan ɗana, amana ne a hannunki, za ki zauna tare da mu na tsawon shekara 5 kamar yadda antinki ta sanar min a waya. Idan kin zo ba za ki koma ba sai kin yi waɗannan shekarun, za ki dinga zuwa duba 'yan uwanki time to time. To dan Allah ki nutsu, duk abin da ban baki ba kar ki sa hannu ki ɗauka, in kuma kina buƙatar wani abu ki sanar da ni ko wannan. Ummi ta nuna mata Zinat da yatsanta. Za ta baki matsawar bai fi ƙarfinta ba. Yanzu dai za a kai ki ki huta kafin zuwa gobe. Za ta nuna miki aikin da za ki dinga yi wa ɗiyata kuma matar ɗana wacce kike gani zaune a gabanki. Kin iya abinci? Da ƙyar Nabila ta iya buɗe baki cike da sanyin jiki ta ce, eh. Ita ma Anti Salma ta ƙara da cewa ta iya sosai, amma ban sani ba ko ta iya irin na 'yan gayu. Ummi ta sake yin murmushi kawai. To shikenan, babu damuwa, ko da bata iya ba, da zarar ta yi wa mai gidan za a dinga koya mata har ta iya. Abin da yasa kika ji ina cewa haka, mai gidan ne akwai shi da ƙyanƙyami, shi yasa. Anti Salma ta ce, babu komai, ai hakan yana da kyau. Ummi ta ci gaba da cewa, gidan nan sama da ƙasa ne, aikin share-share da girki sai abin da ba a rasa ba.
Anti Salma ta ce, abu na ƙarshe da zan ce kafin na wuce bai wuce ku yi haƙuri da Nabla ba, domin yarinya ce ƙarama da bata ci shekaru 17 ba, ko da za ta yi ba daidai ba a tsawata mata don bata taɓa yin aiki ba. Wannan shine karo na farko, duk da na san ba ta da rawar kai. Ummi ta yi shiru tana sauraron Anti Salma tare da addu'ar Allah ya sa Oga Dini ya yi maraba da wannan matashiyar yarinya. Don ita kanta yarinya ta kwanta mata fiye da tunanin mai tunani, uwa uba nutsuwa da take gani a tattare da ita. Anti Salma ta juyo tana kallon Nabla. Kin san ban kawo ki aikin nan ba sai da amincewarki, don haka na roƙe ki ki yi musu duk yadda suke so. Kin ji? Ta ƙarasa faɗin hakan tana mai kamo hannun Nabla zuwa cikin nata, tamkar za ta zub da hawaye. Sai duk jikin Nabla ya sake yin sanyi, idanunta suka cicciko da hawayen da ta daɗe tana ɓoye su. Take ta mayar da su don ba ta son anti ta gane yanayin da take ciki, don tabbas Anti Salma na ganin hawayenta sai ta yi kuka ita ma, don ta san ko a yanzu da take magana ma dauriya ce kawai da ƙarfin hali irin nata. Anti Salma ta kalli Ummi tana mai ci gaba da ya mata bayanin. Ta zaɓi yin aikin nan ne saboda tana son ci gaba da karatunta, don tun 2016 ta yi WAEC yayin da ta yi JAMB ɗinta a 2017. Sai dai kuma Ummi ta katse ta ta hanyar tambayar ta, ƙanwarki ce ta jini? Anti ta bata amsa da, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ita ce autanmu a mata. Ummi ta ce, ga kama nan kam, sai dai ta fi ki kyau sosai. Anti Salma ta yi murmushi sannan ta ce, sakamakon abubuwan da suka mana yawa, su ne ta sa ta gwammaci ta zo ta yi aiki, don wata 3 kenan da yin walimarta, shi ma da ƙyar da buga-buga Allah ya rufe asiri muka biya mata kuɗin. Shi yasa da ta kawo wannan, wato da ta kawo wannan tunanin muka amince. In bacin haka ba za mu taɓa amincewa ba, saboda zuciyarmu ce Nabla. Gaba ɗaya ilahirin 'yan gidanmu muna mugun son Nabla, ko da za mu tau har kuka mahaifiyar mu tai, haka ma 'yan gidanmu kaf. Kar ki damu Salma, ai ɗa na kowa ne. Sannan ta sake duban inda Nabla ke rakuɓe tamkar tana gaban surukarta, yayin da Zinat ke zaune haushi tamkar ta haɗi zuciya, haka ta dinga ji. Ummi ta ce, wace makaranta kike son zuwa? Anti Salma ta yi saurin cewa BUK, don ta san halin Nabla da sanyin tsiya. Ummi ta sake tambaya, wani course? Shi ma anti ce nan ta bada amsa da cewa accounting take son yi, sai dai rashin mathematics ya sa ta canza. Ta canza? Eh, amma ni na ce ta canza. Ummi ta kira sunan Salma. Salma, ki bata ta amsa min da kanta ma. Ai ita ta fi sanin abin da ya kamata da ita. Gama faɗin hakan ke da wuya, Ummi ta tattara hankalinta kacokan akan Nabla tare da zuba mata idanunta, don haka kawai ta ji yarinyar ta yi mugun shiga ranta. Nabla, me kike son karanta a BUK? Nan dai ta wa Ummi bayani kamar yadda anti ta mata, don ta ce ba za ta so ta faɗi wani abin daban ba wanda zai disgracing ɗin antin tata. Ummi ta numfasa gami da cewa, sai magana salary wato albashi, nawa za a biya ta? Anti ta ce, mu dai ba mu san yadda kan abin yake ba, ko kuka san yadda kuke biyan masu aiki, don haka ko za ku biya. Tana gama faɗin hakan ta ja bakinta ta yi shiru. Ummi ta ce, eh to kamar dai Shafa wadda ta wuce muna ba ta 30,000 a wata, amma ita wannan ba zan iya cewa ga iya abin da za a bata ba, sai mai gidan ya dawo tukun. Domin kuwa ba mamaki ta yi abin da ya fi hakan. Sai kuma yadda ba da kuɗin zai kasance, za a bar su ne a nan ko kuma za a dinga bata a hannunta, saboda ko da za ta buƙaci wani abin. Don kuɗin masu aikin gidan nan a wajena suke, kuma duk lokacin da suka buƙaci yin wani abu da shi nakan ba su abin su su yi. Anti Salma ta yi saurin cewa, a'a, account ɗina za a dinga turowa. Ummi ta sake cewa, a'a Salma, ke mata ta faɗi yadda take so a yi saboda haƙƙinta ne. Anti Salma ta ja bakinta ta yi shiru. Ummi ta jiyo suna fuskantar juna da Nabla ta ce, ya Nabla, me kika ce? A tura Salma ne ko za ki buɗe account naki? Nabla ta girgiza kai, a tura account ɗin antin nawa kawai. Dukkansu dariya suka yi har antin, amma banda Zinat sai ma tsaki da ta ja tana cika tana batsewa. Ki ɗauki jakar kayanta ki kai kusa da ɗakin ki. Laraba ta duka ta ɗauki jakar bayan ta yi gaisuwa. Kayan Nabla ta ɗauka ta yi gaba tana murmushin samun abokiyar hira. Don tun Shafa wadda ta wuce ba ta sake samun wata ba, an bata da kewa. Anti Salma ta miƙe tsaye, to ni Nabla zan wuce. Ita ma Nabla miƙewa tsaye ta yi domin sanyo wa antin nata rakiya. Ummi ta ce wa Salma, baki bani account ɗin naki ba, har gashi zaki wuce. Anti Salma ta ce, Zan turo miki ta waya, sannan kuma zan ba wa mahaifiyarmu namba ki, saboda koda tana son magana da Nabla. Ummi ta ce, "Babu komai, sai kin ji mu." A haka suka yi sallama suka fito tare da Nabla, hannunsu cikin na juna. Sun ɗan yi nisa da gidan kaɗan suka tsaya. Anti Salma ta dubi Nabla da kyau ta ce, "Ya na ga duk kin yi wani iri, ko dai kin fasa yin wannan aikin ne? Mu wuce, don nima ina jin wani iri a jikina. Barin ki da zan yi ɗin nan ba na jin daɗi. Es ta ciro haka kamar makabarta." Maganar Anti Salma ce ta so ta ba Nabla dariya, amma sai ta saki murmushi tare da cewa, "Kai anti." Anti Salma ta sake katse ta, "Ba wani kai anti, idan kin ji da matsi da takura, waya kawai za ki yi min, ki ce anti ki zo." Nabla ta sake yin murmushi wanda ya bayyana wushiryarta mai matuƙar ƙara mata tsantsan kyau. Cikin muryar ta mai matuƙar daɗin sauraro ta ce, "Kina zuwa ki ɗauke ni fi mu wuce abinmu ko antina?" Suka saki dariya a tare, sannan suka ci gaba da takawa a hankali har suka ƙarasa bakin gate ɗin gida. Ita kuma Anti Salma ta shiga ofis ɗin da suka shiga ɗazu sanda suka shigo. Ta sake sa hannu da lokacin da ta fita. Duk Nabla na tsaye tana kallon su tare da ɗaga antin nata hannu har ta fice daga estate ɗin, sannan ta juyo jikinta a mace. A hankali ta sa bayan hannunta ta goge hawayen da ya zubo daga idanunta. Da misalin ƙarfe 9 na dare tana zaune a ɗakin da aka mata masauki bayan ta idar da sallar isha'i, ta cire hijab ɗinta ta ninke tare da ɗora shi akan jakar kayanta. Tana gama hakan kenan ta ji ana nokin ɗin ƙofar ɗakin. A hankali ta miƙe ta je ta buɗe ƙofar ba don ta yi wa ƙofar ki ba. Laraba ta gani tsaye tana mata murmushi tare da cewa, "Ki zo in ji Hajiya." Da yake ita da haka take kiran Ummi. Nabla ta ce to. Nan ta juyo ta koma cikin ɗakin, ta ɗauko hijab ɗinta ta zira har ƙasa, ta biyo bayan Laraba. A hankali take ɗaga ƙafafunta cike da sanyin jiki da kuma nutsuwa har suka isa wani falo. Kallo ɗaya Nabla ta yi wa wajen ta gane ba wanda aka sauke su ciki bane ɗazu. Abin da ya sa ta yi saurin gane hakan, kujerun wajen na falon wanda ba iri ɗaya bane da wancan. Sannan komai na wannan falon daban yake, hatta fantan. Laraba ta ɗan duka ta ce, "Hajiya, ga ta nan." Ummi bata ce komai ba sai ma ɗaga mata hannu da ta yi alamun ta wuce. Ummi ce zaune da Zinat suna fesin ɗin juna. Hira suke suna kallon ball, hankalinsu kwance. Nabla ta gaishe su da hannu. Ummi ta amsa mata tare da nuna mata wajen zama. Amma ita Zinat ko kallon inda Nabla take bata yi ba, sai ma sake mai da hankalinta gaba ɗaya da ta yi ga TV. Nabla bata zauna kan kujera ba kamar yadda Ummi ta yi mata nuni. Waje ta samu a ƙasa nesa kaɗan da su, ta tattare hijab ɗinta ta zauna. Shiru kusan minti 10 babu wanda ya sake cewa komai a cikinsu, daga Ummi har Zinat, sai ƙarar TV da AC da ke aiki a wajen. Zinat fa wannan ya bata kwanta mata ba. Ku yi mana afuwa a bisa ɗaukar lokaci da aka yi wajen rashin ci gaba da kawo muku wannan labarin. Hakan ya samo asali ne ta wata sigar na rashin samun goyon bayan ku da ba ma yi, domin ba ma ganin yawan liking ɗinku ko kuma comment ɗinku mai nuna goyon bayan cewar wannan labari da muke kawo muku da shi da ɗan uwansa, wato Wannan Ce Ƙaddararmu, kuna goyon bayan shi. Hakan da kuke nunawa ya sa muke samun discourage, muke ganin kamar bai muku ba. Sakamakon hakan ya sa ba mu fiye damuwa wajen kawo muku wannan littafai ba. Idan har kuna so mu tabbatar da cewar yes, kun yi na'am da wannan littafin, to mu gani a ƙas ta hanyar yi mana comment na jinjina ko ba mu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku shi. Mu kuma da yadda Allah za mu dinga kawo muku shi a kan lokaci da ikon mai duka. Mun gode.